لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، إخوة الإيمان، muna wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a 21 ga wannan wata na Ramadan ta wannan shekara ta hijira shekara 1443. Kuma Allah ya kawo wannan wato rana ta Juma'a ta biyun ƙarshe, wanda daga ita sai ƙarshe, kuma Juma'a wanda daga ita ne aka shiga kwanaki goman ƙarshe na wannan wata, kwanaki goman da ya ƙunshi dukkanin ayyukan alkhairi, dukkanin wani abu da ake so mutum ya aikata na alkhairi. To musamman a waɗannan kwanaki guda 10 wanda ya fara daga yau, wato ake so musulmi ya yi ƙoƙari daga ya shiga cikin masu aikatawa iya ƙarfinsa, iya abin da Allah ya hore masa. Saboda ba yadda za a yi mu zamo ɗaya, kowa da irin ƙarfin da Allah ya bashi. Sannan kuma a ayyuka na alkhairi, wani zai iya haɗa duka baki ɗaya yi duk wani aiki na alkhairi, wani zai iya haɗa su ga baki ɗaya. Sannan wani kuma ba lalle ne ya iya haɗa su ba. Amma saboda haka Allah ya buɗa mana ƙofofi da yawa na aikin alkhairi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, Allah yana gaya mana a cikin Alkur'ani cewa mu yi rige-rige a aikin alkhairi, saboda aljannarsa faɗinta ya yi faɗin sama da ƙasa. Saboda haka kada mu yi sakaci, mu yi ƙasa a gwiwa wajen neman wannan aljanna a wurin Ubangiji. Saboda haka wannan wata, wata mai alfarma, waɗannan kwanaki 10, kwanaki 10 ne da ya kamata waɗanda Allah ya horewa dama dukkan abin da ake buƙata a cikin wannan wata, a cikin waɗannan kwanaki su ga suna yin sa. Na farko dai azumi ne wajibi ne a gare ka kamar yadda ake ta maimaitawa. Na biyu, ƙiyamun laili, tsayuwar dare, tahajjud. Na uku, itikaf, wanda zai iya, wanda ke da dama ya yi itikafi, baya da wani abin da zai hana shin itikafi. Ta sannan na huɗu, yawan sadaka da kyauta, ciyarwa ga mutane, ciyarwa ga bayan Allah, a ciyar da bayan Allah. Yawan zikiri, yawan istighfari, yawan salatin annabi. Idan mutum ba itikafi kake ba, akwai ziyarce-ziyarce na waɗanda ya kamata ka ziyarta, ka duba halin da suke ciki, suna da buƙatan taimako, ka taimaka musu. Kamar yadda irin wannan ya taɓa faruwa wa Sayyidina Abubakar, an zo a gaban manzon Allah, waye aikin alkhairi kaza? Sai Abubakar ce ni na yi. Waye tashi da azumi? Ni na yi. Waye kai ziyara ga ɗan uwansa? Ni na yi. Waye abu kaza? Ni na yi. Dukkan abin da manzon Allah ya tambaya, Sayyidina Abubakar ce shi ya aikata a wannan ranar. Manzon Allah ya nuna cewa babu wanda zai haɗa wannan face sakamakonsu shine aljanna, face Allah gina masa babban gida a aljanna. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, lokaci ne na ganin cewa kowa ya dage, ya yi abin da ya kamata, ya dage, ya yi aikin alkhairi. Sai Allah ya karɓi addu'o'inka. Kana da bukatu a wurin Allah kai ma. Duk abin da ka tara a duniya kana da bukatu a wurin Allah. Mu duba annabi Zakariya, annabi Yahaya, annabi Zakariya, lokacin da Allah ya karɓi addu'ansa, da ya addu'a ya ce Allah ya bashi ɗa wanda zai gaje shi, Allah kada ya sa ya rasu ya bar duniya ba tare da ya samu magaji ba. To Allah ya ce mun amsa masa wannan addu'a saboda me? Saboda shi da iyalan nasa sun kasance suna gaggawan aikata alkhairi, suna rige-rigen wurin aikata alkhairi.
Saboda haka idan mutum ka yi ƙoƙari ka aikata abin da Allah ke so, ayyuka na alkhairi, zikirin Allah, karanta alkur'ani, yau musamman a ce mutum ya yi sauka a baya can, zai sake yin sauka a wannan kwanaki 10, wanda zai yi ma sama da haka zai yi misali. Aikin alkhairi ne kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. To sa'an nan a cikin dare, musamman waɗannan dararen mara, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah bukatunka na alkhairi. To Allah zai sallah kamar yadda Allah ya baiwa ya sa ya abin nan ya biya wa Annabi Zakariya bukatarsa saboda yawan aikata alkhairi. Innahum kanu yusari'una fil khairat, suna gaggawan aikata alkhairi. Saboda haka mu ma mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi gaggawan aikata alkhairi saboda mu samu biyan bukatunmu. Daga cikin bukatunmu, yan uwa musulmi, dukkaninmu mun san halin da wannan ƙasa take ciki. Hali ne na bukatan cewa kowa ya roƙi Allah a daidai wannan lokaci, a waɗannan kwanaki. To idan muna son haka, za mu nisanci munanan ayyuka, mu aikata alkhairai masu yawa, sannan mu ɗaga hannu mu roƙi Allah. Eh, Allah ka yaye mana wannan bala'i. Sannan mu ɗaga hannu mu roƙi Allah, wannan zaɓe da muke fuskanta, Allah, Allah ka zaɓa mana alkhairi. Sannan mu roƙi Allah, mu roƙi Allah cewa waɗannan rigingimu da suke faruwa, ya Allah ka kwantar mana da su, ka ba mu hikima ta inda za mu ɓullo wannan al'amari. To mu aikata alkhairi musulmi, muddin dai za mu aikata alkhairai, sannan kuma muna aikatawa ba domin wani ya san kana aikatawa ba, kana aikatawa kana mai kwaɗayin Allah biya maka bukatun nan da kake hange, kana aikatawa kana tsoron cewa laifuffukan da kai baya kada fa su hana Allah ya karɓi wannan aikin, kana tsoron kada Allah ya haɗa ka da wato matsaloli daban-daban, ka zamo tsakanin mai ƙauna da mai tsoro a cikin roƙon Ubangijinka. To sai Allah ya karɓi addu'o'inmu kuma ya biya mana buƙatunmu. Ba lallai ba ne a ce sai dukkanin 'yan Najeriya sun haɗu sun aikata alkhairi sannan Allah ya biya mana buƙata. Amma ɗaiɗaiku daga cikinmu waɗanda ya kamata a ce suna tsoron Allah ɗin, waɗanda ya kamata a ce suna aikata alkhairi ɗin, su duƙufa a wurin tsoron Allah da roƙonsa da neman mafita da neman yaye wannan bala'i da aka faɗa ciki, sai Allah karɓi addu'anmu. Mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa gare shi, kuma mu yawaita aikata alkhairi. Kamar yadda muka faɗa a baya, a maganganun baya misali, akwai ayyukan alkhairi waɗanda idan ka yi alkhairin wato zai shafi wani, ba wanda kai kaɗai za ka amfana ba. Ayyuka na alkhairi wanda kai ka amfana da abin da Allah zai maka, wani kuma ya amfana da abin da ya fito daga gare ka. ‘Yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu ga cewa waɗannan alkhairan muna yin su, don yana daga cikin abubuwan da muka yi rauni a kansu wanda suke janyo mana waɗannan matsaloli. Sa'an nan kuma kada mu manta, idan kai ‘ya'yanka da ka haifa natsatsu ne, suna halartar makaranta, suna abin da ya kamata, to kada ka manta kana da maƙota waɗanda yaransu sun fanɗare, to ka taya su addu'a. Ka taya su addu'a na waɗannan yara namu da suka zama masu shaye-shayen ƙwayoyi, Allah ya yi mana, don mu samu al'umma ta gari, wato wani generation na gaba su zamo mutanen kirki. Allah karɓi ibadunmu, Allah ba mu ikon aikata alkhairi, kuma Allah sa mu tsarkake zukatanmu lokacin aikata waɗannan alkhairin. Ga liman ya zo, a mai da hankali sosai domin sauraron abin da zai zo da shi, kuma a yi ƙoƙarin ganin an yi aiki da abin da liman zai ɗora mu a kansa. Allah karɓi ibadanmu.